Me ɗana ya maka ka sa shi a gaba ka hana shi sakewa a cikin anguwan nan, me ya maka? Haƙurin me zaka bani bayan ka ci sai a cuci mutum kafin na a bashi haƙuri? Kar ka sake. Kar ka sake.
Ko ba Bala namu nan ba?
Shi ɗin kuwa yana da wani ɗan da ya wuce shi ne, shi ɗin ko Bala ɗin kuwa.
To ni Bala, ni ba abin da yake haɗa da Bala.
Yaro ya zo a rikice ka hana shi sakewa, ni me ne maka a unguwan nan saboda ni kaɗai ka gani ne?
Daga daidai rana ɗaya na ga Bala da abokanansa suna zuƙa karanta ba.
To shine mai dan yana shan taba kan shi aka fara, ka manta yarka hanyar da yake tafiya tsirara a unguwan nan, ina ne ba a san ta ba.
Ba.
Ka ga ba ko kana so ka rufe naka? Ina ruwan magana da aka ce?
Da Aina kowa ne.
Wato aka ce ka rufe abin da yake idan ka kai ka ɗauko nawa ko?
Ana baki haƙuri to.
Girma ya zube gaskiya. Daga yau idan ka sake taɓa min ɗana ko sai na kai ƙaran ka kotu ce kaɗai za ta raba ni da kai. Kar ka sake, ya ma wuce, in aka ƙara yi ba zan yadda ba.
Yanzu ni ba a ganin girma na. Kai jama'a. To wannan wani irin zamani ne haka? Eh, ba dama ka ga yaro yana ba daidai ba ka gyara shi. Matasa ka ga suna abin da bai kamata ba ka a gyara su. Ga yanda suka mutane jama'a duk sai a zo a hau kanka. Yanzu mu manyan ma da tawa ba a ganin girman mu gabaki ɗaya. Eh, shikenan kawai da ka cewa gyara kayanka, gyara kayanka. Kaya Ubangiji Allah. Wannan zamani, wannan wani irin mugun zamani ne haka.